To, wannan taro ne ake yi akan tarihin Daular Usmaniya da yadda aka kafa ta da kuma tasirinta a Nigeria da ƙasashen suka kewaye ta kamar Niger da Benin da Cameroon. Muna ganin akwai abubuwa da yawa da ba a gane ba na yadda cewa ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya, aka gina shi akan tarbiyyar su Shehu da kuma tasirin da suka yi ba a kanmu kaɗai ba, akan duniyar musulunci, da kuma abin da ya shafi harkar mata da ilimin su da kula da su, wanda Shehu Dan Fodiyo a lokacin suna cikin wanda suke masu ci gaba na ra'ayi akan halin da mata suke ciki, amma ya zama yanzu nan arewacin Najeriya mata su ne koma baya. Saboda ina ganin irin waɗannan tattaunawar tana taimakawa wajen wayar da kan al'umma da ilmantar da ita akan ba wai kawai abin da suka aikata ba, da yadda mu ma za mu koyi wasu abubuwa saboda ci gabanmu.
Wannan muhimmanci wannan taro ai ba sai an faɗa ba, tunda baiwa ce ta Allah wanda ya arzuta Sa'ad Abubakar ya gaji karagar iyaye da kakanni, kuma ya samu ya kawo wannan rana ya cika shekara 10, kuma cikin ci gaba. Sokoto ta ci gaba, Arewa ta ci gaba, Najeriya ma gaba ɗaya. Kuma a zamanin nan nasa an samu haɗin kai ƙwarai da gaske a cikin wato sarakuna da kuma al'ummar musulmi da ba waɗanda ba musulmi ba. Don haka wannan rana ni na ɗauke ta da babban muhimmanci, kuma na ya kamata kowane mutum da yake wannan ƙasa, ba ma ɗan arewa kawai ba, ya kamata ya girmama wannan rana da Allah ya ba mu baiwar wannan bawan Allah ya shugabance mu. Muna masa fatan alkhairi. Ni ɗin nan ma na ji daɗi na zo nan lokacin da baba na Sarkin Musulmi Abubakar ya shekara 40. Na zo lokacin da ya shekara 50. Na yi shekara 8 da Ibrahim Dasuki. Na yi shekara 10 da Maccido. Gashi shi kuma yanzu. Muna masa fatan alheri, muna masa fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shekarun da mahaifinsa ya yi shi ma ya kai ga haka.
Za mu so mu ji kaɗan daga cikin muhimmancin wannan taro da ake gudanarwa a wannan rana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko muna godiya ma Allah madaukin sarki da ya kawo mu ga wannan taro. Wannan taro, kamar da ka sani, an shirya shi ne saboda cika shekara 10 da shi mai alfarma Sarki Musulmi.